Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana Labaran Ɗan Larabawa, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce na kuma rintsa idanuwa na a lokacin ina jin ƙuna a cikin zuciyata. Magana ma kasa yi na yi da ƙyar nan na ɗota akan harshe na. Duk maganar da ka faɗa na sani, Dr. Maude, abin da nake nufi a ranka ba shi nake nufi a raina ba, kawai maganar ta wace baka fahimce ta ba. Ina dire maganar ya hanzarin jefo min tambaya cikin ci da zuci, me kike nufi? To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Na share hawayen idanuna, na saukar da ajiyar zuciya, na juya na fuskance shi sosai na ce, so nake ka taimake ni ka sauya alƙalmin bincikenka ya dawo kaina, ma'ana ka rubuta cewa ni ce matsalar ba Anwar ba, sannan ka rubuta min wasu magunguna ka ce idan ina sha cikin lokaci ƙanƙani matsalar za ta kau har mu samu haihuwa. Ya gama jin magana ta, wanda kallo ɗaya mini kawai ya tabbatar min ya ɗauki maganar tamkar tatsuniya. Ashe ko ban yi kuskuren hasashe ba, domin ya furta da bakinsa. Bayan da ya yi murmushin takaici ya girgiza kansa ya ce, ta kaka wannan tatsuniyar taki za ta kasance? Ni ma na girgiza kai cikin ruɗiya na ce, ba tatsuniya ba ce Dr. Maude, na san yadda mijina yake tsananin son haihuwa. Jin wannan maganar ta farar ɗaya tamkar kassara wannan fashinsa da ya rage masa a duniya ne. Abin da nake nufi shine idan ka mai da larurar kaina, ni kuma na san yadda zan bi ne ta kwantar masa da hankali da nasiha akan rashin haihuwa. Idan na fahimci zuciyarsa ta yi ƙarfi za ta iya ɗaukan magana ta, to zan sanar da shi. Na tabbata a lokacin zai fahimta kuma ba za a samu wata matsala ba. Dan Allah dakta, ka agaza mani, ka ji kaina, kai mun wannan taimakon. Na haɗa hannaye na guri guda ina roƙon shi cikin hawaye da ke kwarara bisa fuskata. Yawan kukan da nake ya tayar da hankalin Dr. Maudi, amma duk da hakan ya ƙi amincewa da ni. Ya ce mana akwai babban haɗari wajen aikata hakan. Na rasa yadda zan yi domin ya fuskance ni, ganin zan rasa dama ta sa na faɗi gabansa, na durƙusa gwiwoyina a ƙasa na riƙa yi masa magiya cikin matsanancin kuka tamkar zan rasa raina, da maganganun da ni kaina wasu ban san ina furta su ba ma. Ka taimake ni kar na rasa mijina Dr. Maude, yawan soyayyarsa da haihuwa zuciyarsa za ta iya bugawa ya mutu idan har ya ji wannan maganar. Na ɗauka mahaifiyarsa alƙawari zan yi iyayina domin na ɓoye masa wannan maganar. Ka taimake ni wajen cika wannan alƙawarin nawa Dr. Maude. Ina son mijina, ba na son na rasa shi. Zan iya zama da shi a cikin kowane irin hali, ba zan guje shi ba. Dan Allah, dan manzon Allah, dan zatin Allah, kai mun wannan taimakon. Kar ka watsa min ƙasa a idanuwana. Dr. Maude ya rasa yadda zai yi da ni, duk wani ban haƙuri da ya lallaɓawa da ya mini, amma sam na ƙi sauraron sa. Kuka kawai nake ta yi masa, ina zabga masa magiya, har dai ne nasarar karya masa zuciya. Ya ce mana na tashi na koma kan kujera mai magana. Jikina na mazari, na miƙe ina harɗewa, na koma kan kujerar. A lokacin kuma kuka nake yi ina zubar da hawaye. Sai da ya share zufar da ta tsatsafo a goshinsa sannan ya kalle ni, duk shi ma hankalinsa tashe yake, ya ce, ban yi niyyar aikata abin da kike so ba a gaskiya, amma yawan tashin hankalin da na ganki a cikinsa shi zai sa na aikata ba don son raina ba, kuma ba ka'idar aiki na bace hakan. Ya ɗan yi shiru yana mayar da numfashinsa kafin ya ci gaba da cewa, na amince zan yi miki abin da kike so, amma akwai sharaɗi guda. Na fara murmushi ina jin wani daɗi ya ratsa min ruhina, sannan ne saurin amsa da cewa, faɗi sharaɗinka Dr. Maude, ina sauraron ka. Kai tsaye ya amsa mini da dakakkiyar murya, to shikenan, duk abin da zai biyo baya nan gaba kin yadda babu ruwana?
Babu hannuna a ciki, tunda nayi nayi da ke ki haƙura amma kin ƙi. To kar sunana ya fito idan wani abu ya bullo a nan gaba. Nema da sauri na amsa masa da cewa kar ka damu Dr. Maude, wallahi na yi maka wannan alƙawarin, babu abin da zai faru. Idan kai mun wannan taimakon zan manta da kai da sunanka a bakina, ba zan taɓa wayoyinka ba, balle na tuna wannan ranar, ba zan bari wani ya ji abin da ya faru a tsakanina da kai ba, daga ni sai kai sai kuma Allah. Daɗin da na ji kan amincewa da Dr. Maude ya yi ba zai misaltu ba. Muka yi komai muka gama akan zuwa gobe zai san yadda zai iya sauya takardun, sai na zo na karɓa. Tunda na tabbatar masa da cewa Anwar ba zai dawo zuwa gobe ba, akwai sauran ranakun da suka rage masa ya kammala aikin. Muka yi sallama na fito zuciya ta fes, duk da idanuwa na sun yi jajawur, amma na yi ƙoƙari sosai wajen daidaita kaina ɗan kar su Shamsuddin su fahimci komai. Hayatuddin ne ma ya tambaye ni akan me ya samu idanuwa na suka yi ja haka, sai nake ce masa kaina ne yake ciwo. Ya tambaye da cewa me Dr. Maude ya ce game da sakamakon gwajin. Na ce masa ya ce result ɗin bai gama kammala ba, amma gobe na dawo na karɓa. Ya ɗan yi tsaki kaɗan ya ce, amma wannan Dr. Mauden ya zo da rainin hankali fa, ta kaka zai ce a zo yau kuma mun zo sai ya ce wani result ɗin bai kammala ba. Gaskiyar magana ni ban ga wata ƙwarewa a tattare da shi ba, har wani Adam yake kwarzanta shi. Na ɗan yi murmushi na ce, a yi masa uzuri Dini bi, tunda ba mu san haƙiƙanin abin da ya tsayar da fitowar result ɗin a yau ba. Hayatuddin ya ce, ni fa gobe ina da uzuri Halima, sai dai ko Shamsuddin ya kawo ki tunda mijinki bai amince ki zo ke kaɗai ba. Na ce babu wani abu, shi ma din A ɗin idan yana da wani uzurin zai iya gabatarwa, zan iya zuwa ni kaɗai na karɓa. Sai lokacin Shamsuddin ya magana yana girgiza kansa, ya ce ba da wani uzuri, zan zo na kawo ki goben insha Allah. Da muka ƙarasa gida sauke na kawai suka yi suka wuce, na tarar da Asiya cikin ɗokin ganina da san jin me sakamakon ya bayar. Ban san me yasa na kasa gaya mata gaskiya a lokacin ba, duk da ban ɓoye mata komai ba. Yadda na faɗa wa su Shamsuddin ita ma haka na sanar da ita cewa sakamakon bai kammala ba sai zuwa washe gari. Ta yi fatan Allah ya samu ji alkhairi. Na amsa mata da amin. Ina shiga ɗaki na hangi wayata akan madubi, ashe a ɗaki na manta ta ban tafi da ita ba. Na tabbatar kuwa Anwar ya kira ni sau ba adadi. Da an zari na je na ɗauka ina dubawa, ilai kuwa miss call rututu na tarar a kanta. Ina shirin kiran shi sai ga nasa kiran ya sake shigowa. Sai a lokacin na fahimci ashe a silent na saka wayar. Ɗagawa ne na kara kunne na tare da yi masa sallama cikin sanyin murya. Kunnuwa na suka jiyo min wata sassanyar ajiyar zuciya da ya sauke a hankali, sannan ya amsa sallama ta ya zarce da tambaya ta. Ina kika bar wayar taki ne ina ta kiran ki haka? Ya tambaye ni cikin zakuwa. Ni ma na sauke ajiyar zuciyar ina ɗan rintsa idanuwa na, zuciyata na buga fat fat. A hankali kuma ne magana bayan na zauna a gefen gado. Na bar wayar a silent ne shi yasa kake ta kira na ban ji ba. To ya kake? Ya kuma aikin? Da fatan dai komai yana tafiya a daidai. Na zarce da tambayar shi. Ya ce alhamdulillahi Halima na, sai dai ina jin matuƙar kewarki wallahi. Haka kawai nake jin kamar na katse komai na dawo domin na kasance tare da ki. Ya faɗa hakan cikin sanyayyar murya. Na ɗan ji faɗuwar gaba kan maganar shi saboda ban san ya dawo ban kammala komai ba. Shi yasa cikin maraice murya na ce masa haba yallaɓai na, ka bari mana ka ƙarasa aikinka sai ka dawo kawai. Ina nan lafiya ƙalau, babu abin da zai taɓa maka ni har ka dawo insha Allah. Me sakamakon gwajin ya bayar ne? Ya jefo min tambayar da nake ta jiran ya ambata tun farkon ɗaga wayar. Na sauke numfashi, na zame kan gadon na ɗan kwanta. Na rufe idanuwa na sannan na fara kora masa bayani. Eh, result ɗin dai bai kammala ba sai zuwa gobe, amma ya bani haƙurin tsaikon da aka samu kan haka. Shi ma daga can na jiyo ajiyar zuciyarsa kafin na jiyo maganar shi. Na matsi sakamakon nan ya fito Halima. A cikin manyan burika na da nake so Allah ya cika mini shine samun haihuwa. Yana daga cikin farko. Ina son na tara zuri'a sosai. Samun sa a gare ni shine jin daɗin rayuwata. Hawaye ya ratso idanuwa na saboda matuƙar tausayinsa da na ji ya kama. Tabbas Anwar yana cikin jarabta da kuma ƙaddarar rayuwa, domin yana son abin da ba lallai ya samu a rayuwar shi ba. Na murgina na yi rigingine ina ƙara maƙale wayar tawa a kunne na. Hawaye na ya malalo ta gefen fuskata ya gangara zuwa kunnen nawa. Na sa hannu na share, sannan na tausasa muryata wajen magana. Insha Allah muna da rabon samun haihuwa a rayuwar mu mijina. Ka daina damuwa, dududu auren namu shekara nawa ne? Ba mu wata daɗewa ba fa da hankalinmu zai tashi don ba mu samu haihuwa yanzu ba. Akwai mutane da yawa da suka yi shekaru Ba su samu ba, kuma suka yi haƙuri da tawakkali. To ma mu ƙarfafa zukatanmu mana, inda rai ai da rabu wata rana. Muryar sana rawa ya ce, "Eh, duk maganar ki haka take, amma Halima, ina son ki tuna ba ni da uwa, sannan ba ni da uba. Hakanan ni kaɗai iyayena suka haifa, ba ni da yayye balle ƙanni. Ke kaɗai kika rage min a rayuwata fa, ke kaɗai nake kalla na ji daɗi. Rayuwa kullum ƙara tsawaita take a gare ni, dole zuciyata ta zurfafa akan son haihuwa, ko dan na ajiye 'ya'yan da za su riƙa tunawa da ni suna yi min addu'a bayan ƙasa ta rufe idanuwana." Rawar da muryarsa take yi yasa na ji jikina tabbas hawaye yake yi, shi yasa na ji gabaki ɗaya hankalina ya sake tashi. Cikin rawar murya na tambaye shi idan na tabbatar da zargina, "Ba dai kuka kake yi ba, mijina?" Ya sauke ajiyar zuciyarsa, sannan ya kada baki ya ce, "Kawai dai zuciyata na ji ta yi rauni." Ban san lokacin da hawaye ya ratso fatar idanuwana ba. Da miƙe zaune daga kwanciyar da nake yi, tausayinsa na ragargazar zuciyata. Cikin ƙarfin hali na ce, "Don Allah ka daina kuka, kaga bana kusa da kai balle na share maka hawayenka da hannayena. Za ka sa hankali na ya tashi mijina, kar ka damu, insha Allahu sakamakon zai kasance kyakkyawa a gare mu. Kuma ina jin a jikina mun kusa ma mu samu zuri'a masu albarka." Ina jiyo sautin murmushinsa ta cikin wayar saboda jin daɗin kalamaina. Ya kasa barin shauƙin zuciya har sai da ya furta cewa, "Ina son ki, Halima na." Na limshe idanuwa na, na mayar masa da amsa cikin jin daɗi, "Ni ma yana son ka, mijina." Bayan mun kammala waya sai dai kwanciya ta. Bayan mun kammala wayar na yi kwanciya ta a cikin ɗaki, na ki fitowa falo. Abin da ya sa kan kuwa zuciya ta ce take ta azalzala akan na samu Asiya na faɗa mata komai. Ni kuma na ta dojewa, ba na son hakan ya faru. Ya kamata na bar sirrin zuciyata har zuwa lokacin da zan samu mafitar da nake so. Kuma tabbas na san idan har na fito falo idanuwa na suka ci karo da Asiya, zan iya furta mata maganar ko ban shirya hakan ba. Shi yasa na zaɓi zaman ɗaki na ƙi fitowa. Wucewar awoyi 2 ina cikin tunaninnika barkatai. A lokacin ne na ji motsin Asiya tana sallama a bakin ƙofar ɗakin. Da ya sauri na rufe idanuwa na, alamar bacci nake yi. Ta jima tana rangada sallama, shiru babu amsawa. Hakan ya bata damar ɗaga labulan ɗakin ta shigo. Ganin idanuwa na a rufe alamun ina yin bacci, sai kawai ta juya ta koma ba tare da ta tashe ni ba. Tana fita na buɗe idanuwa na da ƙofar da kallo, sannan na ɗauke kaina na mayar kan tangameman hoton Anwar da ke kafa a bangon ɗakin. Ya yi matuƙar kyau a jikin hoton, yana murmushi. Na kafe hoton da kallo, murmushi ya subuci kan fuskata. A can ɗaya ɓangaren kuma na ɗago idanuwana daga duban takardun da ke riƙe a hannuna, waɗanda Dakta Maude ya sauya, ya sauya komai a ciki. Na kalle shi ina murmushin murna kamar bakina zai yage, sannan na ce masa, "Tabbas Dakta Maude, ka taimaka mini, ka yi mana abin da ba zan manta da kai a duniyar rayuwata ba." Kuma ya saurin katse ni yana girgiza kai ya ce, "Na fi zaɓar ki manta da ni da sunana ga baki ɗaya a duniyar taki. Ba na son godiyarki domin ban cancanta a gode min ba." Fuska ta cike da zulumi na ce, "Me yasa ka ce haka?" Shi ko ya amsa kai tsaye ya ce, "Saboda hakan da na yi miki ba soyayya ba ce, ba abin alkhairi ba ne. Sannan yana son ki sani shi faramin ƙarya ƙurarre ne. Tabbas wata rana za ki da na sanin hakan. Gwara ki zauna akan turbar gaskiya, ina ga zai fi miki alkhairi." Na ɗan taɓe baki domin tuni zuciyata ta fara ƙeƙashewa. Da gaske kawai so nake mijina ya samu farin ciki ko ta wani hali. Yasa na miƙe na dubi Dr. Maude na murmushi na ce, "Ni dai ko babu komai ka yi mana abin ƙwarai, Dr. Maude, kuma zan dawwama ina gode maka. Amma kar ka damu, alƙawarinmu yana nan insha Allahu. Komai rintsi zan ɓoye sunanka cikin duk abin da zai faru. Yanzu dai na buƙatar account number ɗinka domin na saka maka da ladan aikin da kai mun." Ya murmushi da gefen bakinsa ya girgiza kai ya ce, "Ba na buƙatar komai daga gare ki." Na ɗan tsira masa idanu ina nazarin sa kafin na girgiza kaina da ya murmushi na ce, "Shikenan Dr. Mode, na gode da karamcin ka gare ni." Muna tafa mota hanyar komowa gida ni da Shamsuddin da ya kawo ni asibitin. Shiru ba wanda ya magana. Shi bai tambaye ni sakamakon ba, ni ma kuma ban gaya masa ba. Har sai da ya kawo ni ƙofar gidanmu ina shirin fita daga motar ne domin zarcewa zai yi. Sai na ji maganar shi. "To me sakamakon gwajin ya bayar ne, Halima?" Na juya ina kallon sa, na roji mami na maka akan fuskata. Sannan na fara shiryo masa ƙarya. "To ga sakamakon a hannuna. Binciken da ya nuna cewa shi Anwar lafiyarsa ƙalau, ni ce nake da matsala, kuma ni ma ɗin matsalar ƙarama ce. Amma ya bani maganin da zan sha na wata ɗaya, ya ce mini da zarar na kammala sha insha Allahu Za mu riski rabonmu a lokacin. Shamsuddin ya wani irin murmushi yana kallo na, sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa. Wucewar minti 1 ina zaune ina kallonsa da mamakin murmushin da ya yi, kuma ina jiran cewarsa. Ya ɗago kai ya kalle ni, gabana da yanke ya faɗi da na ga hawaye a cikin idanuwansa. Na zaro idanuna sosai, jikina a sanye. Cikin firgici na tambaye shi, "Me ya faru? Me yasa kake kuka kuma?" Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Duk yadda kika so ɓoye sirrin mijinki, amma sai da na ji sirrin Halima, wanda na kasance cikin da na sani, domin na kwana ina kukan zuci da na fili. Halima, na san komai, na san Anwar ba zai taɓa haihuwa ba. Na daɗe ban ji faɗuwar gaba ba kamar yadda na ji a lokacin ba. Ashe duk kafa kafan da nake yi na yi kitso da kwarkwata, ban sani ba." Da na kaina ya sara ya fara juyawa. A gigice nake duban Shamsuddin, idanuwa na a warwaje, ina nuna shi da yatsa. Na kasa magana, bakina sai rawa yake yi. Ya sa hannu ya share hawayen da ya ɓata masa fuska ya ce, "Idan ban kasance mutum na farko wajen tausayin Anwar a kan lalurarsa ba, to zan kasance mutum na biyu, ana zan biyo bayan ki Halima. Tunda na ji maganar ku jiya ke da Dr. Maude, hankali na tashi yake. Ina daga cikin makusantan Anwar da na san yawan soyayya shi ga haihuwa. Duk lokacin da nake tare da shi ba shi da magana sai ta son haihuwa, amma ga wata kaddara mai girma na neman katange shi daga samun muradinsa." Ya yi shiru yana sauke numfashinsa kafin ya ɗora da cewa, "A jiya bayan kin bar mu a reception muna zaman jiranki, sai Anwar ya kira wayata. Da na ɗaga sai ya tambaye ni ke. Na shaida masa cewa kina wajen Dr. Maude kuna tattaunawa. Anwar ya buƙaci na kai miki wayar domin yana son magana da ke, a dalilin ya kira wayar ki amma baki ɗaga ba. A lokacin ne na bar Hayatuddin na nufi ofishin Dr. Maude, inda ina zuwa bakin ƙofar kuma da ji maganganun da kuke tattaunawa waɗanda suka tayar da hankalina, suka dugunzuma mana tunanina. Ban iya shiga ofis ɗin ba, na kashe wayar tawa ga baki ɗaya ma don kar Anwar ya sake kirana. Sannan na yi namijin ƙoƙari wajen saita kaina don kar Hayatuddin ya fahimci damuwata. Na juya na koma reception ɗin. Wannan shine dalilin da ya sa na san abin da yake faruwa. Hankalina ya yi masifar tashi, zuciyata ta karye, na fashe da kuka. Daman mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Na kwantar da kaina jikin kujerar motar, idanuwana na ambaliyar hawaye, na kasa yin magana ma. Sai lokacin na riƙa tuno wani irin kallo da Shamsuddin yake yi mini a lokacin da na fito daga ofis ɗin Dr. Maude, dan ko magana kasa yayi a karon farko sai da Hayatuddin na riƙa magana. Ashe shi ya riga ya san komai, kallo na kawai yake yi. Muryarsa na jiyo cikin rauni da alamar tausayawa yana faɗin, "Kuka ba shine magani ba Halima. A yanzu mafita ya kamata mu nema wa Anwar. Dan gaskiya idan ya ji wannan magana ba ƙaramin tashin hankali zai shiga ba, yadda alamu suka nuna har ransa ma zai iya rasawa saboda jin hakan." Na juya ina kallon shi, idanuwa na jajir, cikin rawan murya mai cike da tsoro na ce, "Dalilin da yasa na saka Dr. Maude ya sauya alƙalman nan kenan. Na san tun da ka ji maganar mu babu buƙatar na yi maka bayani ko?" Idanuwansa kai na fuskarsa ɗauke da jimami ya ce, "Haka ne, na fahimci komai Halima, amma fa wannan ƙoƙarin da kika yi a kashi 100 ko 20 baki ba, akwai ƙalubale mai girma a bayan haka." "Me kake nufi Shamsuddin?" Na tambaye shi, ni ma idanuwa na a kansa cikin matuƙar tashin hankali. "Abubuwa da yawa nake nufi, waɗanda ba za ki gane ba tunda kina cikin ruɗani a yanzu. Zan jaddada miki, ni ma kamar Dr. Maude, wannan abin da kika yi ba mafita bace ba, illa ma ki ɗauki wuƙa ki daɓa wa kanki. Amma na san duk yadda zan yi miki bayani ba za ki fahimce ni ba, dan na san zuciyarki tana kan sharafin cikar burinki a yanzu. Na hango wata mafitar da za mu haɗa kai domin taimakon Anwar, amma ki fara gabatar da ƙudurin naki na sanar da shi lafiyarsa ƙalau yake, ke ce da lalurar, kamar yadda aka sauya alƙaliman. Idan an sayo magungunan bogi da aka rubuta miki, ki san yadda za ki kauce wa ganin idanuwansa kar ya fuskanci ba kya sha iyakan a tsakanin wata ɗayan. Ni kuma kafin lokacin na gama tunanin mafitar da nake hango mana." Oke, na kammala sauraron sa, na jijjiga kai cikin azarbaɓi, na share hawayena ina ɗan murmusawa saboda jin daɗin maganar da ya yi. "Shamsuddin, na gode da taimakonka a gare ni, zan aikata abin da ka umarce ni insha Allah. Amma roƙona gare ka, dan Allah wannan maganar ta kasance sirra tsakanina da kai, ko Hayatuddin da Adam da Muktar ba na son su san komai, kai ma ɗin dan Allah ya jiyar da kai ne, da ba zan taɓa barin kowa ya ji wannan sirrin ba." Shi ma murmushi ya ce, "Ba alfahari ba, ni mutum ne mai riƙe sirri.
Kuma ke ma yana son ya zama daga ni sai ke, kar ki yi sake da wasu su ji wannan sirri, domin komai zai iya warwarewa. A take zuciyata ta tuna mani da amanata, wato Asiya. Da ya saurin kawar da hakan, na bawa Shamsuddin tabbacin zan rufe bakina ɓam, na saka masa gam har zuwa lokacin, har zuwa cikar wata ɗaya, sannan mu ɗora a mataki na gaba wanda ya hango. Ranar ma bai shiga gida ba, ina fita daga motar sa ya ja ya wuce a sanye. Ni ma a sanye na shiga cikin gida, zuciyata cike da tararrabi. Tun kafin na shiga gida kuma zuciyata ta gama tsara mana abin da zan sanar da Asiya. A kicin na same ta tana aikace-aikace, tana jin shigowa ta fito da sauri. A lokacin har na zauna akan kujera, na ɗaga idanuwa na sama, na rintse ina sauƙi ajiyar zuciya. Gefe na ta samu ta zauna ta riƙo hannuna, na buɗe idanuwa na ina kallon ta, ina sakin numfashi, ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Sun da dawowa, Anta Halima." Ni ma na ɗan murmusa mata na amsa. "Yawa Asiya, aiki kike yi ne?" Nazarci da tambayar ta. "Eh, aiki nake yi, da fatan dai an dace, Anta Halima?" Ta tambaye ni, fuskarta cike da zaɓuwar jin amsata. Na sauke wata ajiyar zuciya, na limshe idanuwa na buɗe, sannan na fara maganar kamar haka. Alhamdulillah Asiya, yadda Hajiyar Anwar ta sanar da ni matsalar, an samu sauƙi akan hakan. Dr. Modi ya tabbatar mani Anwar zai iya samun sauƙi har mu samu haihuwa. Ya rubuto mini wasu magunguna da za mu sha ni da shi wata ɗaya, wanda da zarar mun gama sha insha Allah za a dace da abin da ake nema. Ban san yadda zan fasalta muku yawan murnar da Asiya ta yi ba, da rungume ni tana ta hamdala ga Allah cikin murna. Kafin ta sake ni, fuskar ta ɗauke da maɗaukakin farin ciki ta ce mini, "Na daɗe ban ji magana mai daɗi irin wannan ba, ta Halima. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa akan hakan. Amma me yasa ban hange mun farin cikin a tattare da ke ba? Na zaci wannan albashir da Dr. Maude ya miki zai sa ki samu sassauci daga tsananin da kike ciki wajen asasa murna da doki a tattare da ke." Na rintse hannayenta cikin hannayena ina dubanta na ce, "Ya kamata a ce na samu farin ciki da jin hakan ko? Amma na rasa me yasa ban samu ba. Asiya, har yanzu zuciyata ta ƙi ta min daɗi. Fargaba nake kar wata ɗayan ya cika, ya zamanto burinmu bai cika ba." Da girgiza kanta ta ce, "Anya idan kika ce haka, Anta Halima, za a kalle ki a matsayin mai godiya da Allah kuwa? Anta Halima, ki tuna cewa kwanakin da suka gabata cikin ruɗani kike domin tabbacin da kika samu na mijinki ba zai taɓa haihuwa ba. To amma da taimakon Allah da yawan addu'a yau kin samu wani tabbaci na saura ƙiris ku samu yayewar matsalar ku. Idan da wanda zai kasance cikin farin ciki yau a duniya, ina hasashen zai biyo bayan ki ne." Masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye, Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakub, ni Murtala Abdullahi Muhammad Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.